Qul amanna billahi, ka ce na yi imani da Allah. Wa ma unzila alaina a suratul Baqara, wa ma unzila ilaina a Ali Imran, kuma ma unzila alaina, wa ma unzila ala Ibrahim a suratul Baqara, wa ma unzila ila Ibrahim. Ina fata an fahimta. Wa ma unzila ala Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa, da kuma abin da aka bawa Annabi Musa da Isa a suratul Baqara, wa ma utiya nabiyuna a Ali Imrana, wan nabiyuna. Ina fata an fahimci magana. Can wa ma utiya nabiyuna, nan kuma wan nabiyuna. Wa ma utiya Musa wa Isa wan nabiyuna min rabbihim, da kuma annabawa daga ubangijinsu, abin da aka ba su duk mun yi imani da shi. La nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambancewa tsakanin kowa daga cikinsu. Wa nahnu lahu muslimuna, mu ga Allah masu miƙa wuya ne. Shi tsakaninka da Allah ka miƙa wuya, na miƙa wuya, kowa ya miƙa wuya. To wannan shine. Sai Allah ya ce a can suratul Baqara kenan, Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi, idan kuka yi imani da abin da suka yi imani da shi, su sahabbai da annabawa da manzanni, faqad ihtadaw, na rantse da Allah kun kuɓuta duniya da lahira. Domin faqad ihtadaw ɗin nan ba iya kun shirya ba, a'a, duk alherin duniya da lahira ya same ku in dai kuka yarda kuka yi imani da waɗannan abubuwa da su ma suka yi imani da shi, wanda da wannan imanin yasa suka samu tsiransu duniya da lahira. To kuma in kuka yi irin wannan imanin da yarda da Allah da manzan Allah da addinin Allah, kuka yi masa irin wannan imanin, to yadda suka samu shiriya, to kuma kun samu shiriya. Yadda suka gama lafiya, kuma za ku gama lafiya. Yadda alheri ya same su, kuma alheri zai same ku. Yadda aljanna ta zama musu abin shiga, gidan shiga, haka aljanna ta zama muku gidan shiga. Yadda suka samu walwalar rayuwa ba tashin hankali da matsaloli, wallahi haka za ku samu walwalar rayuwa ba tashin hankali da matsaloli. Fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Matsalar ko me zai biyo baya? Allah ya ce fa in tawallau, in kuka juya baya, fa inna ma hum fi shiqa. Fa in tawallau, in sun juya baya, fa inna ma hum fi shiqa, wallahi suna cikin saɓani da matsaloli da tashin hankali. Jama'a, an juya wa Allah baya ko ba juya wa Allah ba? An juya masa. Ba abin Allah yadda ya kamata. Ana cikin saɓani da tashin hankali da matsaloli ko ba a ciki? Dama haka Allah ya faɗa, fa in tawallau fa inna ma hum fi shiqa. In kuka juya baya, kuka ki ku yi aiki da abin da muka faɗa ɗin nan, to kuna cikin saɓanin tashin hankali. Allah ya ce fa sayakfikahumullahu, da sannan Allah zai isar maka da munafukai da mutanen banza. Wallahi kowa idan ya riƙe Allah, Allah ya ga dama ya ruguruntsuma duk wani munafiki a duniyan nan, jama'a. To amma matsalar shine mun ki mu ba Allah sawu da kafa. Muna yi muna raba kafa, muna yi muna munafurci, muna yi muna keta, muna yi muna mugunta, muna yi muna zambo cikin aminci, muna yi muna zina, muna yi muna luwaɗi, muna yi muna tata, muna yi muna kaza, muna kaza, muna kaza. Da yawa daga cikinmu ba Allah suka riƙe ba. Da yawa suna zuwa gidajen bokaye, da yawa suna yin shirka, da yawa suna aikata zalunci, suna cutar na ƙasa da su. Duk dokar da Allah Maɗaukakin sarki ya kafa, da yawancin mu mun rugurguza ta, mun karya ta. Allah kuma ya ce fa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaqin fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul alim. Allah zai isar maka da munafukai. Ina fata an fahimci magana. Wa huwa sami'u, Allah shi ne mai ji, al'alimu kuma wanda yake masani. Allah ka ƙara mana ilimi, ka ƙara mana albarkar duniya da lahira.